Abu na farko dai shine Niger ta yi babban rashi. Al'ummar Niger mun yi babban rashi saboda shi gwarzo ne a cikin gwarzaye. Ya taka rawa sosai a siyasa da kuma shugabanci na ƙasar Niger. Kuma ga halin da Niger take a yau. Wannan rasuwa ta shi Malam Hama Amadu babban wa'azi ne ga duka 'yan Nijar.
Ana iya cewa Hama Amadu ya bar gibi a fagen siyasar ƙasa ta Jamhuriyar Nijar.
Hama Amadu ya bar babban gibi a Nijar. Ga mabiyan shi kusan yanzu sai a ce sai su rasa ma inda gabas take. Kuma ga tahiyar da siyasa ta Nijar da taka rawa, to sai a ce kamar yanzu kuma an samu wani gibi saboda ayyukan da shi Allah ya ji rai Hama Amadu ya yi kuma yake yi, to kusan sai a ce babu wani wanda yake yin kama haka nan, magana ta Allah. Kuma ga irin halin da Nijar take ɗin yanzu, sai a ce irin ilimi da gogewa da kuma sanin jiya da yau na siyasa da na shugabanci irin wanda ke gare shi, to kusan babu kamar shi, magana ta Allah.
Ta yaya kake ganin za a iya cike giɓin da kace Hama Amadu ya bari a fagen siyasa ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar?
Cike gurbin da Hama Amadu ya bari sai a ce abu ne wanda ke da wuya kuma ba zai yiwu ba. Saboda a halin da Nijar ta tsinci kanta yanzu da kuma shi ilimi da baiwa da gogewa da jajircewa da kuma irin sanin jiya da yau wanda Allah ya bashi. To sai a ce in aka duba gaskiya babu wani wanda yake iya yin wannan. Ko da yake Hausawa suna cewa inda ba mai koyo da gwani ya ƙare. Lalle akwai ɗalibai da yawa wayanda suka yi karantu ƙarƙashin shi na siyasa, na tahiyar da shugabanci, na gwagwarmaya ɗin da jajircewa. To amma abubuwan da Allah ya bashi da irin halin shi, to gaskiya a yanzu sai a ce
Octobre 2024, des bonnes